أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu cikin littafin nan na Akhdari, wato littafin Ahlari na fikihu na Malikiya. Za mu tashi a daidai yadda Mala yake cewa idan ruwa wato wani abu ya shiga cikinsa da ya shafi na datti ko na dauɗa ko na romo, wato zai zama ya ɓaci, ba zai yi sarki ba, wato ba ma'un ne tsahirun mutahhir ba, ba mai sarki mai sarkakewa ba ne, kawai mai sarki ne tunda abun amfani ne ya zuba a ciki, amma ba zai sarkake najasa ko datti ko dauɗa ba domin ibada. Mala ya ce walwazakhi, da dauɗa in ya shiga cikin ruwa ko wani datti ko wani abu mai mara kyau ya ɓata ruwa, ba zai yi alwala ba zai yi sallah ba. Sannan wasabun, in sabulu ma ya shiga cikin ruwa shi ma ba zai yi alwala ba, ba zai yi wato wankan janaba ba, ayyukan ibada ba za a yi da shi ba, amma za a iya yin abin da ya shafi na al'ada, wato wanki ko wanka. Wal wasakhi, ko wani kazanta in ya zuba a ciki shi ma ba za a wato ainihin ayyukan ibada da shi ba. Wa nahwihi, da makamantan kazanta na wasu abubuwa da suke ɓata ruwa kuma suke canza launin ruwa daga ainihin yadda yake.